Ramadan 1445, ya zo daidai yammacin na 15 watan 3, March, shekara 2024. Ramadan, aikin alheri a cikinta kowane rana. Allah ya ninninka darajar aikin da muka yi, zai kuma kawo ladan da za ka samu kan kowane aikin alheri a wannan wata ba ɗaya ba ne idan ka aikata wannan aikin alheri a wani wata. Ashe dama ce Allah ya bani da ni da kai muke raye. Wasu da dama suna neman su samu wannan wata sati guda, juma'a guda kan su samu, Allah bai ba. Allah ya kira wani kwana ɗaya ke nema ya samu a cikin Ramadan. A ce da shi aka ga watan Ramadan, ya yi tarawih guda, ya azumi guda kan. Domin ya riga ya haɗu da Allah, ya ga sakayya, ya ga irin linkin ba linkin alheri bayan sa. Da za a ba shi dama ya dawo duniya, kwana ɗaya kan zai roƙa cikin Ramadan ya ishe shi. Ka samu ri kyauta Allah ya ba ko ka biya Allah. Na ka ba da, nawa ne ba da. In Allah ya ga dama da ya karɓi rayuwarka da ya karɓi nawa. Ba abin da za a wa Allah, akwai wanda za ka yi. Tun da ku Allah ya baka wannan damar, ka gode wa Allah, ka mori wannan damar kafin nadama ya zo. Kowa sai ya yi nadama gaban Allah gobe kiyama. Ko yawa aikin da kake sai ka yi nadama.
ندامة يوم والندامة سنة، ندامة يوم والندامة سنة، ندامة أمور والندامة سرمدا.
Sai ka ɗauki da ya ci. Nadaman wuni guda nadama ce. Nadama ta shekara guda nadama ce. Nadama bayan an tsufa, furfura ya fito, ita ma bala'in nadama ce. Amma da nadama wuni guda, da nadaman shekara guda, da nadaman bayan an tsufa, ba wanda ba zai da ba sai da nadama. Ko kai waye sai kai nadama. Ko mai zaman to. Waɗannan nadama guda uku ƙanana ne. Nadama mafi bala'i, mafi muni, mafi kaskanci, ne nadama kusa da gobe kiyama, wani babu dama dawo. Nadama da mutum zai bayan mala'ikan mutuwa ya kawo hari. Duk wanda kuma ya haɗu da mala'ikan mutuwa kuma ya yi bankwana, sai ka tafi. Za a tafi, a bar mata, a bar ƴaƴa, a bar dukiya, a bar gidajen nan. Duk wannan fafutukar wahala da muke yi aikin banza ne. Wannan azumin nan shi ne abin da za ka je ka tara a wurin Allah, shi ne alherin ka, shi ne ribar ka. Sallar da kai a ciki da aikin da ke ciki shi ne ribar ka. Fafutukar da duniyar nan, duniyar nan da ake tara wa aikin banza ne. Ɓata lokaci ne. Maƙiyin Allah ma Allah ya tattara duniya ya miƙa mata, ba ba haka ba ne? Wanda tunaninsa kullum ya halakar da addini, ya halakar da bayin Allah masu kiran la ilaha illallah, tunaninsa kullum ya halakar da su. Amma Allah ta ba shi duniya, ana ta ƙara mashi. Don a faɗa maka duniya cikin banza ta ba da wani kusa. Illa zikrullah wa ma wala. Abin da ya shafi ambaton Allah, ibada, bautan Allah, kiran Allah, kaɗaita Allah da bauta, shi kaɗai ne, shi kaɗai ne ribar duniya. In ka samu kayi, kai ba talaka ba ne, ka gode wa talakan imani shi ne matsiyaci, kai ba matsiyaci ba.
Allah baka imani, ya baka musulunci,
ya baka addinin Allah, ya baka ƙarfin jiki, kana bautar Allah, ka gode wa Allah.
Jama'a mu ce alhamdulillah.
A ce gashi kana cikin azumi, Kana ambaton Allah, kana sallah, kana sauraron huɗuba, kana jin tafsirin Qur'ani cikin Ramadan, ka gode wa Allah, kana karanta Allah ya maka ni'ima wanda da ka sanar da wannan ni'ima za ka zo gari ya waye kana alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah da kula wa Allah mun gode maka da ni'imar imani. Duk abin da Allah ya ƙara mana ribar kafa ne, ƙarin nan ribar kafa ne, shi ne babba. Sai ya sa muka wa juna gargaɗi cewa ka zama musulmi na ƙwarai, kame bakinka, kar ka cutar da musulmi ɗan uwanka. Ba ka da ɗan uwa a duniya da lahira in ba musulmi ba. Wannan ɗan uwanka na jini nan da kuka haife ku tare, in addini ya haɗa ka da shi, shi ne zai zama ɗan uwanka. In addini bai haɗa ka da shi ba, gobe kiyama babu ka babu shi, babu shi babu ka. In ya ganka gudu zai cilla da gudu, zai so gani. Yawma yafirru al-mar'u min wa ummihi wa abihi. Uwa da uba ma za su mana gudu. Wa sahibatihi wa banihi. Mata ma wa za su kowa gudu. Ba iya kan ya ce gudu. Masoya guda biyu da iyaye da kuma ɗan uwanmu na jini. To Allah ya ce gobe kiyama kowa zai riƙa kowa gudu. Ɗan uwanka na addini kaɗai shi ne zai tsaya tare da kai har ya cece ka har a kake kanka.
Ya ibadallah, kar ka cutar da musulmi da bakinka da jikinka, ko ka ga wani ba gare. Wane ne musulmi in ba musulmi? Bayan wata godiya ga Allah, ka zama musulmi na ƙwarai, banda riba, banda hira wanda zai ɓata azumin ka. Ka kame bakinka da yawan magana. In an ma sai ka furta magana, astaghfirullah. Kana tafiya ƙasa, kana cikin mota.
شهر رمضان شهر التوبة والاستغفار. Allah ya ni'imta ka, ka haɗu da wata wanda ana neman ka yawaita istighfar, ka yi gafara, ka nemi gafara Allah domin rayuwar ka ya zo cikin sauƙi.
Wallahi wannan kuncin rayuwa da muke experience da kyau. Da mu da bala'in rayuwa mai tsada ɗin da muke ta gani. Yanzu ne aka kira ni kafin na fito gida. Yaro na wanda yake University of Ilorin, yake cikin bus da suke, direban da ke jan su, kawai sai aka gani ya zo, ya bar hanya.
Duk da ko bacci ne ko azumi ya kwashe shi, wanda ya zauna a gaba sai riƙe sitiyari, ana ta fafutuka da sitiyari ya su halaka. Ya sake ana tallaba shi
a shirya ya kai.
Rai ya fita. Tana tuƙin mota kuma musulmi cikin Allah ya fitar da rai, ya fitar da rai. Yanzu ne kafin ya fito gidan. Kai, bayin Allah, ana komawa ga Allah. Ana shiga kabari. Ana shiga kabari.
Da ƙari kuma, sarkin garinmu a Ibadan, yanzu da nake shi ma, jiya, washe cikin dare washe gari da Allah ya karatu.
Ya yi ciyama, ya zauna, shi ne shugabancin taron da aka na sarakuna na jihar Oyo gaba ɗaya. In an ce mai ba zai juma mai zuwa a duniya ba.
Allah ya taimake shi, har ya gama masallaci yana sallah, yana to yana jin wa'azi, har an tafi zuwa wa'azi, an buɗe baki. Allah ya sa kan ma kai kuma ya kyakkyawan kiyama. Daren Juma'a.
Ana komawa ga Allah, ka shirya kai ta azumi. Wata rana ko cikin azumin nan za ka shiga gida,
wallahi ba za ka sake fitowa ba sai lahira.
Yadda wasu suka shiga ba su fito ba. Wata rana kuma cikin Ramadan nan baka sani ba, ba sani ba, za ka fito gida
ba za ka sake shiga
Ɗaya cikin biyu ne, ko ka ƙare a cikin gida, ko ka ƙare a wajen gida. Allah ya saka cika da imani. Mu yawaita aiki alheri, musamman dama da Allah ya ba mu yanzu. Ramadana ya zo, kar ka bari yau 5 ya kuma fara ban kwana da ya shigo 10 kuma yana tafiya kenan.
Ka yawaita aiki alheri, musamman tuba ga Allah.
Istighfari, da wani istighfari, akwai wasu ayyuka guda 31. Guda 31, in ka riƙe su,
ka riƙe mabuɗin aljanna.
Ka yawaita su musamman cikin Ramadana. Idan ka yi wancan biyu cikin Ramadan, da yardar Allah, ka roƙi Allah cewa ya Allah, duk watan
Kar ka bar waɗannan aiki 31 ya wuce. Allah zai tabbata. Allah ya tabbatar da aiki a cikin na farko shi ne tauhidi, al-ikhlas, yi don Allah. Ka rinka cikin zuciyarka, shin wannan abu don Allah ne ko don wani abu, ko don a gani, ko don a yaba, ko don a ambace ni, ko don a ce ranka shi daɗe, ko don a ce a karama kallah, ko don a ce Allah ran. Ka bincika kanka da in ka bari a yaudare ka, sai ɗan zai yaudare ka, ka yaudaru. Duk aiki da kake ka rinka bincikan zuciyarka, don Allah kake yi? In baka yi don Allah ba, mutum banza, rusasshiya ce baya. Al-ikhlas shi ne foundation na farko kenan. Idan ya tabbata a zuciyarka kana da ikhlasi kuma kana cikin zuciyarka ko da wace. Abu na biyu, al-istighfar, yawaita istighfar musamman cikin Ramadan. Wallahi ka riƙe istighfar, duk wani rayuwar da zai zama mai sauƙi. Hadisi ingantacce zan ba ku wannan kulli, na tabbata kuma ya nuna kai ma ka tabbata za ka ga ribarsa. Da zarar an kira, kiran nan wanda ke hana ci abinci, kiran nan, afwa, kiran nan da ake yi na farko wanda ke tabbatar da taho da aka ci, kiran sallah na farko da an wannan kiran, sahabbai Allah ya karantar da su, har Allah ya yi musu cewa a lokacin da farko lokacin sahur ka yawaita, Allah ya ce yastaghfirun, lokacin sahur masu yawan istighfari su ne musulmi. Ka shiga cikin su. Da zarar an yi wannan kiran sallah, ka riƙe wannan zikiri tun lokacin kana subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, astaghfir. Kalma uku ne: subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, astaghfirullah. Ka rinka yi har gari ya waye. Duk mai yawan wannan kalma, duk tsananin da ya samu, Allah zai zaɓi da zai zama sauƙi. Duk abin da ya dame ka a duniya, in ka fuskanci da wannan zikiri, tested and trusted, na ba ka ba sai ka biya ne da yake ba ka iya biya. Kawai istighfari din ne makami ne. Annabi Nuhu ya tabbatar da wannan ga mutanensa, ya ce ku je ku ta istighfari. Allah ne ba mu labarin cikin Qur'ani. Allah yake wa kunti, Nuhu ya ce na faɗa wa mutane ne, ya Allah, istaghfiru rabbakum, ku yawaita istighfar ga Ubangiji, innahu ghaffar, dan dai Allah ne karɓi. Idan kuka yi wannan, yursilu sama alaikum midrara. Idan kuka yi istighfari, Allah zai buɗe muku sama. Sama za a buɗe shi, ruwa mai albarka ya sauka. Damana mai albarka, ba damana mai halaka da dukkan ku ba, ba mai rusa gida ba, ba damana mara amfani ba wanda ruwa ta kare a kan shi mai fasa. Allah zai buɗe muku sama, ruwa ya sauka masu albarka. Daga ina? Daga istighfari. Daga istighfari. Wannan kadai ba ne aka kare. Wa yumdidukum bi amwal. In miliyan kake so, Allah zai baka daga istighfari. In biliyan kake so, daga istighfari Allah zai. Idan triliyan kake so, ka faɗa masa Allah daga istighfari. Pound ne, dollar, riyal, hatta namu naira ɗin nan da aka ce ya yi kuma. Eh, shi ma Allah zai baka, zai buɗe maka ita daga istighfari. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Ka samu dama cikin Ramadan, yawaita istighfari, kai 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 kai. Wallahi duk abin da zama kunci ga cikin zama sauƙi. Allah ya sauka mana ya Allah ya ba da zan ba ku arziki, zan ba ku ƴaƴa, zan ba ku lambuna masu albarka, sannan zan ba ku ƙoramu masu kyau. Ƙoramu ku ne, kuɗi ne, rafi ne, kuma zai rinka gudana ko ina cikin sauƙi. Ku samu kifaye
Masu kyau. Daga me? Wa qultu astaghfiru rabbakum, daga istighfar. Mu yawaita istighfari, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim, astaghfirullah, kalma uku.
To abu guda 30 da ya rage, a gurguje, bayan ikhlasi yi don Allah, astaghfirullah, sai ciyar da mutane abinci, yana buɗe ƙofofin arziki, kyakkyawan hali ga mutane, islahu wal ihsan ila nas, imatatul adha an tariq.
Mutane hanya ka ɗauke shi, gyara hanya da mutane ke bi, yana buɗe ƙofofin albarka fi dunya wal akhirah, da lahira ga.
Muhibbatu mu'minin
billah, ka rinka son mu'minai don Allah,
ka so mutane don suna son Allah. Alhaya, ka zama mai kunya, ka zama mai kunya,
ka zama wanda zai rinka wani rashin kunya, kamar yana ɓata imanin mutum, yana lalata da duk aikin ibada da ba ka da kunya.
Yawan zikirin ambaton Allah. Al-ihsan ila jar, makwabtanka ka kyautata musu. Yawan godiya ga Allah ni'imar da ya maka. Yawan sujada, ka rinka yawan nafilfili. Tawadu lillahi, ka zama mai tawadu. Tare da zumunci, zumuntanka ko da waya da ka kira ƴan uwanka, ka musu gaisuwar azumin Ramadan. Tare da zumunta, dan ka tuttura musu shinkafa ne, wake ne, taliya, makaroni, ka tuttura musu. Birrul walidai, ka kyautata ma iyayenka, uwa da uba, a kyautata musu da abinci, da abin sha, da abin sutura, da yawan Qur'ani. Ka rinka horo da abin alheri, kai ma mutane horo alheri, kuma su nisan da mugun aiki. Ar-rifqu bil hayawan, ka rinka yin sauƙi, kana tausayin dabbobi, ka cutar da dabbobin Allah. Ko wani sallah, ka rinka ambaton Allah cikin yau gada ya sallama ka tashi duk ba aiki ne da ba ne. Ana gama sallah, ka zauna ka natsu, ka ce astaghfirullah, astaghfirullah. Annabi da baya zunubi aka yi duk sallah ya nemi gafara. Annabi sai ya nemi gafara so 80 zuwa 100 ko wani wuri wanda baya zunubi da lalle da lalle.
A sai kuma annabi ya ka ana kallon zunubi ne da ya yi. Ka yawaita istighfar. Annabi da baya zunubi ne yana yi kullum.
Balle cikin Ramadan. Ya yi wannan. Ka zama mai hankuri, hankuri, ka zama mai faɗin gaskiya, wanda ya ƙaunar sunna manzon Allah, ka aiwatar sunna. Ka rinka yawaita
salati ga annabi, sannan ka rinka ziyarar masu wanda ba su da lafiya, ka kai musu ziyara. Allah ya ni'imta ka, ya baka lafiya. Wanda bai da, ka kai mai ziyara, ka kai mai gaisuwa, ka yi mai alheri a ciki, ka yi musu kyauta, ka yi musu addu'a.
Addu'a, yawan yin addu'a, sannan ka rinka yin
yawan sallama ga mutane. Da ka jira sai an kai assalamu alaikum, salamu alaikum, da musafa
a wai kana cikin mutane. Mumini bawan Allah zai rinka yawan karatun Qur'ani da yawan salati da yin ƙoƙari cewa yana taimakon mutane akan dukkan aiki da kuma yin taimakon.
Da'awa ila Allah, zai kuma kiran ƴaƴansa da matansa da makwabtansa, zai riƙa musu da'awa, yana jin tuno da shi
Daga ƙarshe, ko da wannan da kuma da zato da kyakkyawan zuciya da kyautata rayuwa da neman ni'ima daga wurin Allah. Wannan shi ne babban
Da yau nasu muka roƙi Allah ya sanya su zama fata kasuwa quality da deliver. If you put them to practice in Ramadan, certainly Allah will take your money, will make it easy in Ramadan and even beyond Ramadan.
This taqwa quality, the foundation is sincerity. Sincerity. Do everything for the sake of Allah. Do not expect people to praise you
on anything that Allah commanded you to do.
Seek for the praise of Allah. Seek for Allah to accept your duty. Submit to Allah in totality in Ramadan. This month is a month of forgiveness. Seek for Allah's forgiveness. Seek for Allah's permission to admit you to paradise.
And make sure you reduce much discussion with people. Surrender yourself to the masjid to protect yourself from satanic temptation. The companion of the Prophet will always be in the masjid. Most 90% of their time is spent in the masjid during Ramadan. So make use of your time very well, very perfectly. You are lucky You are privileged to see Ramadan. Many are gone. I was just shown when I'm preparing to enter the masjid there. A driver was just driving. He was just driving some students in the University of Ilorin. He was just driving from the gate to the main campus. Suddenly, Allah took his life at the course of driving. And he was fasting as well. If Allah spare your life and spare my life, to add more value to your life, to commit yourself to Allah, to worship Allah more, thank Allah for this great blessing. Thank Allah. Don't misuse the opportunity Allah given you. Be good to people. Give sadaqah. Say good to people. Recite the Quran. Seek for Allah's permission and forgiveness in everything you are doing. Abstain in totality from any illegitimate or lawful act in the month of Ramadan. These are conditions that make Allah accept your ibadah. May Allah subhanahu wa ta'ala put the strength to stand firm with La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.